Mu daina kwarzanta tarbar da Kanawa suka yi wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba lokacin da ya dawo daga Abuja, wanda hakan ya nuna tsantsar ƙauna da shauƙi da soyayyar mutanen Kano da Alhaji Abba Kabir Yusuf. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ba a raba hanta da jini. To duk mutumin da yake tunanin zai raba Abba Gida Gida da Kanawa ko zai raba Kanawa da Abba Gida Gida, to ya sani cewar ya makara, domin tirren gini tirren zane. Kuma abinda mutane ba su gane ba shine kullum mu tunaninmu da burinmu da addu'o'inmu shine Allah ya sa gaskiya ta turmushe ƙarya a kotun koli, Allah kuma ya sa adalci ya kayar da zalunci a kotun koli, wanda a kullum in aka yi addu'ar Allah ya sa adalci ya rinjayi zalunci a kotu, sai su ji kamar an soka musu ƙaho a zuciyarsu, wanda kullum su so suke a ce yau an zo an karɓe hakkinmu an ba wasu, wanda kuma wani abun ba zai yiwu ba. Ko mutane da suke cewar wai Allah ya zaɓa mafi alheri, ni ina ganin wa'annan mutanen ma ba wannan addu'ar ya kamata a yi ba, domin Allah baya aiki sai dai ya kun fa kun, wanda kuma tun kan ai zaɓe ya kamata a yi wannan addu'ar. Allah ya zaɓi Abba Gida Gida a matsayin wanda zai jagoranci jihar Kano, to kamata ya mutane mu addu'ar Allah ya tabbatarwa da Abba Gida Gida hakkinsa a kotun koli, domin ya ci gaba da ciyar da jihar Kano gaba kamar yadda yake yi a yanzu, ya ci gaba da samar da ayyuka na more rayuwa da ido zai gani, hannu ya taba, kafa ta taka a jihar.